Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A farko dai sunana Alhaji Aliyu Bala Daura, wanda aka fi sani da sunan Daida. Tunda muna magana ne kan harkar ƙungiyoyi, na yi sakataren ƙungiyar Katsina da Daura tun kafin kirkiro jihar Katsina. Mataimakin shugaban ƙungiyar nan na kula da makabartar Gudu Graveyard. Mun yi zaɓuka na shugabannin ƙungiyoyi, inda kuma aka zaɓe ni shugaban ƙungiyar Katsina Daura na ƙasa baki ɗaya, wanda suka haɗa jihohi 36 da FCT Abuja. Ita wannan ƙungiya ana zaɓar shugabanni ne da ƙungiyoyi na jihohi suke zaɓa, don dama sai wanda ke jiha yake shiga cikinta. Ba ka shiga kanta kai tsaye, sai dai daga wata jiha ɗauko a saku in lokaci kuma ba wasu su masu riƙe. Bayan nan kuma ko a kwanan mai girma gwamna ya bani board member na Katsina State Investment and Property Development, KIPDECO. Satin da ya wuce kuma shi ma mai girma shugaban kasa ya zane cikin board member na Governing Council na wata Federal College of Education da ke Edo State. Kuma MD ne na kamfanoni daban-daban cikin abubuwan da na faɗa. A yanzu kuma kamar zaman da muka yi, saboda kila experience da muka yi, aka zo aka wani shugaban ƙungiyar kula da makabartu. Kafin kirkiro jihar Katsina kuma, ko bayan kirkiro jihar Katsina, ni ne shugaban ƙungiyar mazauna gidajen Dutsen Safe Locust, wanda a sabili na, a dalili na aka sai da wannan gidaje suka zama ownership. Har zuwa yanzu na zama kamar life chairman.
Idan muka koma baya kaɗan, abin da ya shafi ita wannan ƙungiya ta Daurawa da Katsinawa. So makasudin kafa ta da kuma menene ayyukan ita wannan ƙungiya?
To, na farko ƙungiyar Katsina da Daurawa ba za ka san muhimmancin ta ba sai ka je jiha. Duk jihar da ka sani za ga akwai ƙungiya ta Katsina Daura. Mutanen mu a waje ma mun faɗin kai. Duk in ka je waje, Lagos, Kaduna, Abuja, duk inda ka je ka samu ƙungiyar Katsina Daura, za ka samu wasu group ne na mu muka haɗa kanmu, muke taimakon kanmu, kuma duk abin da ya faru ga Katsina ko a gidan ko ma menene, za mu tashi tsaye muga mun taimaka masu. Ko mukan yi amfani da wannan ƙungiyar muna faɗakar da mutanenmu su kiyaye doka da oda. Da wuya ga mutanenmu sun shiga cikin wani tashin hankali. Duk abin da za a yi, da wuya ga mutum Katsina, ɗan jihar Katsina, ya shiga wani cikin tashin hankali, saboda mukan yi ƙoƙarin mu sa su kiyaye. Dan bani manta an taɓa wani rikici, aka ce gashi na Sokoto an kama wasu 'yan Katsina sun yi laifi, na ce ban yadda ba. Aka je ko police station aka bar ka sai maga 'yan Nijar. Amma suna maganar Katsina. Amma mutanen mu cikin ikon Allah suna kiyaye doka da oda. To muhimmancin wannan ƙungiya a jihohi, kowace jiha tana da wannan ƙungiya. Taimakon kai da kai, kiyaye doka da oda, da kuma ganin taimaka ita kanta jiha. Su yi aiki na kai da kai, kuma in aka zo gida su ga wani gudunmawa za su ba da. Saboda haka ƙungiyar Katsina Daura a jihohi ba ƙaramin rahama bace ga al'ummar jihar Katsina. Idan muka dawo gida shine ake cewa gaiwa cikanki, amma a waje ba kada wanda ya fi mu haɗin kai. To shine muka zo don fata mu taimaki junanmu, mu taimaka wa gwamnati, kuma mu kira da mutanenmu su kiyaye doka da oda duk inda suka samu kansu.
Ka yi magana akan cewa ɗan jihar Katsina ne ke da alhaki ko ikon shiga ita ƙungiya ɗin. Ta ya kuke iya tantancewa gane ɗan jihar Katsina ne, duba da ita ƙasar tana da faɗi sosai, kana kuma za a iya samun wani kamar ɗan Katsina ne amma shekara sama da 30 a Kano, Kaduna ko wata jiha misali?
To bari in gaya ma wani abu ɗaya. Da zarar muka zo meeting, kai ɗan ina ne, ɗan gari kaza ne, local government kaza, wace unguwa, wallahi sai an gane ka. Ai ka bari in kai ɗan wuri ne. Bari in baka wani, akwai lokacin da aka zo Sokoto, mai girma mai martaba sarkin musulmi ya kamo wasu mutane cewa 'yan Katsina ne a taimaka musu. Sai aka har gidana, dama haka ake taimakon kenan. Na zo na same su, an ba su abinci, sun ci, sun yi komai, na shigo muka zanna. Malamai daga ina suke? Sai da jihar Katsina, 'yan Katsina ne. 'Yan Katsina ne, eh, so za ka wa mutum tambaya ɗan Katsina za ka gane. Katsina a ina? Sai ce cikin Katsina. Ha, cikin Katsina kake jin yi da wasu mata suka zo, eh, 'yan cikin Katsina ne. To 'yan cikin Katsina wace unguwa? Sai ya ce kan wuri. Sai ni ce ka kan wuri. Ha, ka gani? Because Katsina ba mu da kan wuri. Da jin magana za ka gane ɗan Katsina ne. Abin da yake ne kan wuri kamar ka ce ƙofar soro ko da ka ce kan giwa. To da cewa kan wuri ka san ba Sokoto ne, ƙarya yake. Akwai language da mutum zai ma ka san ƙarya yake. Yana cewa kan wuri na san ƙarya yake. Sai ni ce to dama irin ku ma zan haɗa ka da 'yan sanda sai an ɗaure ka, kuna zuwa kuna mana ƙarya. Wallahi ya dinga ban roƙo na dan Allah ya kaza kaza kaza, sun ji muna taimako ne shi yasa ya wannan ƙarya. So da mutum ya yi ƙarya za ka gane. In kai ɗan Makuri ne ko ɗan Katsina ne ko ɗan Funtuwa ko ɗan ina ne, ka ce wuri kaza kake, ai za a samu ɗan Funtuwa ɗan gura.
Unguwar da kake sai an samu wani. So kuma da mutum farar ɗaya ake gane. Akwai da yawa wanda ba 'yan Katsina ba, 'yan Nijar ne, 'yan ce 'yan Katsina. Akwai ma an taɓa kamun gawa wani, aka ce ɗan Daura ne a Sokoto. Muka je aka yi jana'izar shi. Na yi komi na gama, aka yi komi, muka tafi gidan shi, kuma ina zuwa gidana. Ɗan Daura, na ce to, na tambayi mata, to ke ɗan Daura ina yake? Ce tun da ya aure ta ita bata zuwa garin su ba. Ya aka yi kuma ɗan Daura? Ƙarshe dai ne ta bincike sai na gano ɗan Maraɗi ne, cikin Nijar yake. Amma ɗan Daura ke sha kan shi. So irin wannan ana samu. Kuma amma asiri zai tunu.
Gaskiya.
Eh, saboda haka tsakani da Allah, in ma ka ce ba ɗan wurin ba ne ba, in tafiya ta tafiya wallahi za mu gane.
Gaskiya.
Eh, kuma ana ƙoƙari cikin ikon Allah mutane da ba da haɗin kai.
Allah shi taimaka. So idan muka dawo ɓangaren wannan kwamiti wanda kake jagoranta, wanda yake kula da makabartu. Kafin tambayan da zan yi, za mu so mu ji yadda aka samar, ya aka samar da kwamitin, kana kuma shi wannan kwamiti ɗin da aka kafa ɗin makabartu ne na Katsina ko na duka jihar Katsina ne yake?
To, salamu alaikum. Kafin mu je shi maganar kwamiti na makabartu, mu kalli ma meye tukwashi ita kanta kwamitin makabarta yake tukwa. Shi kwamitin makabarta, duk mutum mai tsoron Allah ba ka sanin kai ba kowa ba ne sai ran da ka je makabarta haka an sa ɗan uwanka, ko sai ran da aka yi wani bala'i ko ruwa ko wani abu, ka shigo sati ɗaya ka ga yadda mutum yake koma cikin kabari kafin ya lalace, sai gane kai ba kowa ba ne, duk barazana ce ta banza. Ka tsaya ka gyara wurin nan. Na zauna a Sokoto, na yi wannan kwamiti. Kafin wannan lokacin da muka zo Dutsen Safe 1990 ɗin nan ko wasu lokaci, muka gina makabarta a nan. Allah ya taimaki mai girma, mai girma mai martaba Sarkin Katsina, lokaci na magajin gari, shine ke ba mu shawarwari na gyaran makabartu. Har cikin ikon Allah gashi yanzu ya zama martaba. Kullum yana shirya ga cewa an taimaka makabartu. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da aka zo Katsina an da cewa ganin ƙwazon da muka nuna a nan Dutsen Safe da wasu wurare, har sa ga ya dace su ce ni in zo in zama chairman na kwamiti na wannan makabartu. To ba wani abu ne bai sa kai ne, taimakon addini. Wallahi ba ka sanin kai ba komai ba ne sai ka je makabarta. Ba komai ba ne, wani barazana, wani wane, duk iska ne. In wata dukiya ce ka tara, duk shirme ne, kai dai kuma ga Allah. Kuma in ka kwanta barci ba ka tabbar ma za ka tashi. Ka sai sabuwar mota, ba ka tabbar za ka da gida. Saboda haka sai muka ga ba abin da za mu illa mu zo mu ba da gudunmawar mu. Lokacin ina Abuja aka bani mataimakin kwamiti na Good Graveyard. Idan na kalli kabarin Kiristoci yadda suke gyara su har da wasu fulawoyi, amma na musulmi tukunya ma za ka ga gawa a waje. Wallahi za ka ga mutum a waje ana neman taimakon tukunya, amma mutum ya hana. Ka ga mutum mai kuɗi ne ana kaza kaza, da an binne shi yan uwan sun ma daina kula da makabartar shi. Ka ga kabarin shi ya buɗe wani lokacin, ga gawar shi nan waje wani lokaci, ga kasusuwan shi nan waje, sai dai mu sa tukunya ko ƙasa mu gyara. Amma ka ce jama'a su taimaka, ba sa yi. Akwai mutum ma da yanzu in yi gama ba ka wani maganin ka, saboda shi mai hali ne, kakan maganar mutuwa. Ina za mu? It's unfortunate wallahi, abin ba daɗi. Ka je ka ga yadda suke kula da makabartansu, amma mu sai ga tukwane sun ɓare, ka ga kabari waje, ka ga part ɗin mutum wani lokacin waje, idan musamman aka yi ruwa, sabbin kaburbura, ka ga duk ga abubuwan nan a waje. Ka riƙa sanarwa a rediyo, ka ba da account number a taimaka, ba sa yi, ba sa yi. Majority mutanen ba su taimakon addini. I'm sorry sai ba su taimako wajen makabarta. Ga makabartan da muna kallo. Saboda haka muka ga ya dace mu da mu za mu yi dan Allah kuɗin. Duk ka gama barazanarka, duk ka gama wannan ɗinka, aikin banza ne. Muna Abuja gidan wani mutum, ba na faɗa sunan shi. Ya rasu, muka zo da gawar shi, jini na zuba. In ka zo gidan ka rantse da Allah wata aljannar duniya ce. Motoci, matar shi ta fito tana kuka. Muka taho da gawa za a shiga da cikin falo, ta ce hawa jama'a, a shiga da ita ya bata da duma ba ku jini na zuba, nan za a yi zaman makoki. Ba ta bari aka buɗe falon ba. Mai gadi ya ci ce buɗe gadi, mai gadi ya buɗe wuri, aka ɗan gyara wuri aka sa shi. Ba a sa gawar shi ba. Wai kar ya shiga cikin jini na zuba, nan za a yi zaman makoki. Kai kana nan kana tunkahun banza, kana kallon mata da 'ya'ya, to kai ko in ka mutu ba ma su zama da kai ba. Miji ko mace zai mutu, ka riƙa mafarkin shi, a riƙa ga malam ci amma addu'a, yau ganin malam niki in ne kwanta barci, ko ganin wancan niki, ba ta ma ƙauna ganin naka. Ko ka mutu a kira ta zo ta ma irin last respect, ta zo ta yi irin addu'a ɗin nan, ba ta iyawa, tsoron ka take. To me za ka yi tunan ba ka taimaka Allah? Duk da ka tara aikin banza nan za ka bata. Ko dan ka tara ƴaƴanka ba tabbata za su yi arziki. Mun san wanda suka tara miliyoyi, suka tara miliyoyi, yau ga sunan gidan haya ma gagare su, gidan haya suke zanne, dukiyar ta kare. Saboda haka abin da mu za mu yi, mu taimaka addini, Mu taimaka gyaran makabartun nan shine rabonka. Duk dukiyar da ka tara aikin banza ce. Saboda haka gaskiya shi yasa muka zo muka zanna muka kafa kwamitin makabarta, muke gyaran makabartu ɗin nan. In ka je za ka gani, kaga Dan Murna da muka an bata muhimmanci. Akwai wanda ma sun bar wasiya su dole a rufe sa Dan Murna. Shi yasa ga muka sai wasu gidaje ma muka buge su muke karawa. Yanzu haka akwai wasu gidaje guda uku an ce sai da za a yi. Akwai mutumin ɗaya zai iya ɗauko kuɗin ya ba da, amma bai iya. Amma yau ka sa ido ka gaba kamfen aikin na siyasa ba yana iya kashe miliyan 100. Ka je ka ce baka 50,000 za a gyara makabarta, bai iya baka. Sai na za mu. Saboda haka muke kira ga 'yan uwa musulmi, mutum ya fito ya taimaka. Shi wannan kwamiti na makabarta sadakatar jariya ne. Ba ca ake ba wani zo sai ka zama member. In ba kana son ka shigo ka zama officially, good and fine. Amma kowace makabarta, kowace unguwa tana da makabarta. Idan ka je unguwa ka ce member ne na gyaran makabartu, ka shiga, ba mai ce ma. In ana gyaran makabartun nan sai ga sai yan yara almajirai, manyan ba su zuwa. A sana'a masallaci sai ga an haɗa 20,000 ko 15,000, sun ki ba da. So da haka mai tsoron Allah, mutum ya ce nan wannan gidan nashi.
Shi wannan kwamitin duka jihar Katsina ne ko kuwa yana magana akan makabartu na cikin garin Katsina?
Akwai elderly committee wanda aka faɗi da bai aikin yana nan na elder na Katsina gaba ɗaya. To amma mu nan da muka zo, saboda kasancewa ita Katsina state capital ce. State capital ce, sai muka fara da Katsina din, kada mu yi shishigi ga wancan uban kwamiti. Akwai makabartu guda 29 da ke ƙarƙashin Katsina da kewaye. Sai muka ga cewa Katsina aka fi binne mutane, Katsina aka fi yin accident, medical center da wasu wurare, kuma state capital ce. Sai zamanto makabartun da aka bar rufe mutane da yawa a Katsina babu kamar cikin Katsina ɗin nan. Bari in gaya ma, akwai lokacin da muna aiki, masu mana aiki sai kama mana report. An kama wani namiji da mace suna fasikanci cikin makabarta. Allah. Sai ka ce don neman abin duniya cikin makabarta. When do you expect mutum ma zai tana mutuwa kana irin wannan abu? Me zai sa kaga shi sa wasu abubuwan Allah ke kawo mana masu bala'ika. Ga su nan da yawa mutane ba su gani. Sai neman abun duniya, ka gama ka tafi ka bar shi, kuma ka je ga Allah ka tara shi, kuma baka taimaki duniya baka taimaki ba, kuma kabarin da kai ca baka taimako nan za a yi rami a binne ka, a rufe ka, a tafi a tada ka, sannan ka yi kada na sani. Account ma muke da shi muka ba har talla account din muke, mu faɗa a group, mu faɗa a me muna taimako, sai can a ƙarshe in mun yi sa'a sai ga 10,000 ko 5,000 ta shigo. Kaf babban nan da ke Katsina da ka sani wane wane ne, ba wanda mu aika account da muka ba, mutum da suka taimaka. Wani ma kyamar ganin me yake, ya ga kamar mun magana mutuwa zai ga wani nan ya shigo yanzu ya magana mutuwa, shi kuma ba san mutuwa zai. To da haka mu tsami abin dan Allah. Muna da account a Jaiz Bank wanda yake da namba 0008197614.
Kafin bayyana hanyoyin da za a iya taimakawa kai tsaye ta hanyar account ko kuma ta hanyar kai tsaye, ka bayyana duk kusan cikin jawabin na ka bayyana nasarori da kuma ƙalubalen ma dai baki ɗaya. Wani irin kira za ka yi kai tsaye ga su kansu talakawa da dai masu kuɗin ba za a gajiya ba, da ita gwamnati wadda an ce bugu ya mata yawa? So amma duk da haka ba mu sani ba ko akwai wani shawara da za ka iya bayarwa akan duka wannan ɓangaren uku, talakawa, attajiran da ita gwamnatin.
To na farko mu fara da gwamnati. Muna ciki dama muna so za mu rubuta mai girma gwamnan Katsina takarda, gwamnati ta ɗau masu gadi, musamman masu gadin dare.
Su zama permanent.
Su zama permanent masu mai a permanent ma'aikata ba na gwamnati ba ka ɗauka zannan. Akwai abin da za mu aika gwamnati riƙa aiko kuɗin duk wata cikin account na makabarta, mu ɗauke su. Saboda muna da wanda za su riƙa duba su. Saboda yanzu an maida wasu makabartun nan wasu ke zama hide out na criminals, wato wurin ɓoyar mutane marasa nan su. To ba kowa za ka ɗauka ya gadin makabarta ba, sai wanda zai iya. Amma mun san wanda za su iya. Ka ɗau yanzu akwai wanda muka ɗauka a wata, local government ta ɗauke suna aikin makabarta, a wata ana ba su 2,000. Ka gaya yadda za a yi 2,000 ta mutum. 2,000 su ma ba kowa ba. Shekarar sojan nawa suna na abin 2,000 ake ba su. How do kake ganin mutum ya zama tun da safe har yamma, sai in suka zo tun da safe su da rana suke ba dare ba, sai yamma za su yi. 2,000 ce in wata ya ake ba su. Haka dan zo na gani na ce to yanzu ina na mutane za su yi aiki. Ka ɗauki 2,000 ka ba mutum, ita za ka ba shi. Shi yasa muke roƙon mai girma gwamna ya shigo, za mu je mu same shi. Musamman wannan makabartun nan manya-manya da ake wasu abubuwa. Yanzu ga makabarta can ta gidan ta nan filin polo da muka je. Manyan macizai ke ciki.
Macizan sun fara shiga gidan mutane. Mun je mun gani kwanaki ma sa ran manoma mai aiki. Muka ɗauke shi muka kai shi medical center. Allah sa bai mutu ba. Macizan manyan manyan ke cikin makabarta. Sai gwamnati ta zo ta taimaka mana da wanda za su kori macizan ko a san da za su bar ruwa. Dan a ƙarshe macizan gidajen mutane za su yi ta shiga, har ma sun fara shiga. To wannan shine muke roƙon gwamnati zo taimaka. Masu hali kuma kamar yadda ka ce su koma ga Allah, su ke da hali su zo su taimaka fi sabilillahi. Su taimaka fi sabilillahi, mu taimaka wannan gidan namu na dindindin. Duk bar ganin wani kana da wani katon gida gobe ko jibi, kai in ka kwanta barci ba tabbata za ka tashi ba. Barci shi yasa Allah ya mafarki. Kaga za ka ganga kayan nan kayan nan, to haka mutuwa take. Sai ka daga ido ka ɗauka barci kake, sai ka ji ka cikin kabari. An gama. Saboda haka muna roƙo su daure wanda suke da halin, ba wai su ma ba mu kuɗi ba, su je da kansu su gani su taimaka. Kowace makabarta za ka ga tana buƙatar ƙasa, tana buƙatar tukwane, tana buƙatar wani abu, to ka je can ma ka kai, in ma baka san ba mutum. Unguwar ku za ka ga akwai makabarta. Ka je can ka ba da gudunmuwa. Duk wani abu in ya taso ka ba su, kar ma ka ba a wannan ɗin, ka saya ka kai. Haka shi kanshi ci gaba ne. Haka su kuma talaka ya gwargwado ko suna yi. In muka kira taro ɗin su za su zo. To amma in sun zo ko da taro aka yi suna buƙatar taimako su. To taimakon da suke ba da fi sabilillahi su ci gaba da yi. Masu sakin awaki kuma cikin makabarta suna taka makabartu suna mana ɓanna, su ma su tsoron Allah su bari. Dan so da yawa in damuna ta zo awakai suke taka za ka ga makabarta ta faɗa. Mutane sun saki dabbobinsu duk da an hana, amma wasu ba sa ji. Kuma ina godiya ga mai girma magajin garin Katsina irin goyon bayan da yake ba wannan kwamiti har Allah sa mu kai ga nasara. Wanda suka taimaka kuma mun san su, ba sai mun faɗi sunan su ba, akwai wanda mutane ke fi sabilillahi ba san a faɗi suna, to su ma muna godiya. Masu kuma niyya su ma Allah ba su iko.
To a ƙarshe ta wace hanya za a iya kawo muku gudunmuwa?
Gudunmawa hanya mai sauƙi ce. Shi sa muka buɗe account. Shi wannan account yana da signatory, duk kuɗin da kasa ba su iya fita sai an zana mita. Saboda yanzu mutane ka je ka ce wani ba ni kuɗi, in ba sa'a ba ka sai fara ma kallon wani abu daban. Mu ba mu san ma ne ba mu kuɗi. Muna da signatory, wanda signatory ɗin nan akwai ɗan majalisa na jiha, akwai wakilin ƙaramar hukuma, akwai ni, akwai wasu. Kafin a fidda kwabo ko ni in kuɗin suka shiga sai an zanna an yi mitin, ga wani abu ya shiga za a yi da shi. Sai mutanen wannan members ɗin da muke da su sun ce sun ba da goyon ba a fidda. To wannan ya fi zama zafi. Ban jin ce ba ni kuɗi ba, amma ga account number. Muna da account number a Jaiz Bank, sai ka sa fi sabilillahi. Ba ma wanda ya san ka sa ka taimaka saboda Allah. Yanzu ka je makabartar gani, ko daidai gidan Audu Fari in ka je za ka gani da ba a shiga. Mun raba wani masallaci mun get tana ake shigowa yanzu da can wajen ƙofa ita ma mun gyara ta, mun sai fili an gyara. Wajen miliyan 7 da wani abu muka sayo wasu gidaje. Yanzu ga guda uku nan su ma an ce za a saida. Da wani bawan Allah zai zo ce mana wancan gidajen za a saida, ina buƙatar su. Sai mu haɗa shi da masu gidan a saya, sai a rushe. To kila nan za a rufe shi. Amma ba za su yi ba, sai wanda Allah ba. Kar ka ji haushin mutum da ya wannan, haka Allah ce. Sai wanda ya zaɓa ya ba. Ga billions ɗin kana da yi baka iya. Ka bar su nan ka tafi a iska. Sai mu ta addu'a wanda Allah ba shi iko yi. Wanda ko ba su da musu addu'a. Wannan shine kukan da muke da shi.
Karanto account number ɗin.
Muna da account number a Jaiz Bank mai 000 sai 8197614. Bari mu ƙara faɗa, Jaiz Bank 000, wato sifili guda uku, sai ɗaya, sai tara, sai bakwai, sai shidda, sai ɗaya huɗu. Jaiz Bank. Za ga an sa kwamitin gyaran makabartu.
Masha Allah.
Duk inda Allah sai ya zana fi sabilillahi, naira gare ka, naira 10 gare ka, mai gare ka sa, sa ga cikin ikon Allah an samu. Saboda haka muna roƙo Ubangiji Allah sa mu cika da imani. Lokacin da mutuwar mu ta zo, Allah haɗa mu mala'ikun rahama. Ba mu da tabbacin ganin gobe sai Allah. Za a kan yi ta'addo'i a kowace jiha, za ka ga malamai ko Sokoto, Lagos, Niger, ina ne, duk mutanen mu su Plateau ɗin nan, za ka ga an dukufa members ɗin mu sukan yi addu'o'i, Ubangiji Allah ka zaman lafiya a jihar da suke da jihar Katsina da kuma ƙasa baki ɗaya. Sannan mukan yi kira ga mutane gaba ɗaya generally cewa wannan abun na insecurity da ke faruwa a jihar Katsina da kuma wurare, sai mun fito mun ba jami'an tsaro goyon baya, sai mun fito mun ba gwamnati goyon baya. Ita kaɗai ba ta iya. Soja, 'yan sanda, DSS, cikin duk wanda ka sani wani security, in muna so ga kai ga nasara sai sun zama tamkar abokanmu, mu zo mu ba su goyon baya. Abin da ke faruwa a Dutsen Safe, ba ka tsammanin ɗan sanda ko soja zai san me ake faruwa, sai ni da na sani in zan faɗa tsakanin da Allah an sanar da su. Ka san unguwa kuwa ne criminals ne, amma don jin tsoron kar ka faɗa wai kai bakin jini, sai ka ƙyale aka cutarwa kuma ka riƙa zagin gwamnati. Wala sai mun zo mun kawar da wannan.
Mu zo mu ba security goyon baya. Duk abin da muka ga kauce doka, ka zo ka sanar. Wallahi in dan Allah kai kaka ce ka komi, ba abin da zai faru gare ka, ba mai ma shari in ka tsaya dan Allah. In kuma abin ya faru gare ka, ka tabbatar Allah ya masa kai gidan aljanna. Saboda haka dole mu zo mu ba jami'an tsaro goyon baya. Idan mun ga abin da ba daidai ba, mu shigo mu sanar da su, mu ba gwamnati goyon baya. Amma kana kallo ana aikata laifi, ka san ana laifin nan, sai ka tsaya kawai ka ƙyale, kuma so kake gwamnati ta maganin abu, ba inda zamu. Saboda haka mu tsaya mu taimaka wa gwamnati, mu kuma taimaka wa ƙasarmu, kuma haɗa da addu'a. Wannan abin da ya faru a Najeriya ko ya faru a Najeriya, wani itila'i ne, ba Najeriya ba ne kawai, duk duniya ne abin. Amma abin da yake faruwa a ƙasarmu, to addu'a ita ce magani, ko mu koma ga kiyaye dokar Allah da kuma tsayawa kan aikata aikin alheri. Kana kallo ina gama cewa an kama wani, an samu wani na fasikanci cikin makabarta, ga wasu can suna luwaɗi, ga wasu can suna sata, ga wasu can sun mai da abu ritual. Bala'i dole faɗa mana. Ba ka so ka gwamnati, kai ma sai ka gyara kanka. In aiki kake a kai kaurin da ba a samun kuɗi, sai a riƙa ce ma kai co, wai abin tausayi. Amma da an kai kaurin samu, sai a riƙa ce ma kai congratulation, wai an kai ka inda za ka yi sata. Eh, nan murna za a yi, a wani congratulation, waye ake ma congrat? An kai kaurin za ka samu kuɗi. An manta cewa kuma sai kai accounting a lahira. Allah ya ba mu iko aikata aikin alheri. Shine kawai.